Aya ta 50 wato da uku. Aya ta 53. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa kadhalika fatanna ba'dahum, haka dai mun ka hitini sashen su, ibtalaina ba'dahum bi ba'd, mun jarrabi sashi da sashi. Asharifu, wanda an mai daraja, mun jarraba shi bil wadi'i, da wanda bai da daraja. Shi mai daraja ba ya son mutumin da bai da daraja ya riƙa mace mai, shi kuma mai daraja a mara daraja so ya kai ya matso kusa ga mai daraja don ya samu wani abu. Kuma walwadi wal gani wa bil faqir, mun ka jarrabi mai kuɗi da mai talauci. Shi matalauci son ya kai ya matso kusa ga alhaji don ya samu wani abu, shi kuma alhaji ganin ya kai talaka ya matsa mai. Wannan duka nau'in jarrabawa ne. Amma dai duk da haka nan, idan aka tsaya aka yi tunani, za a rage damuwa. Yanzu idan kai ne mai kuɗi, 'yan uwanka talakawa suna zuwa wurinka neman taimako, za ka samu damuwa. Amma ka tsaya ka yi tunani, ka zaɓi ɗayan abu biyu. Shin ka zan mai kuɗi, 'yan uwanka talakawa su riƙa azama lalura ka yi musu shi ya ko ka zan talaka, 'yan uwanka masu talauci su zama masu kuɗi, ka riƙa aza musu lalura su yi ma? Ka tsaya ka yi tunani, za ka ga kai ka zama a nema gare ka yahi, wato kai ka zama abin nan mai kuɗin a nema gare ka, to yahi bisa ga a ce kai na za ka yi nema. Ya zan gare ka ake nema yahi a ce kai na za ka yi nema. Saboda haka ku riƙa lura da irin wannan abin nan. In kun lura da irin wannan, to za ku ji sauƙi. Wani abin nan sarki na birni da wani sarki na ƙauye, wa da ƙanina. Wa shi aka sarauta birni, ƙane shi ka sarauta ƙauye. Sai wan ya aika a kira wa ƙane: "An gaya min kana ɓaci na, kana tara mutane kana ɓaci na." Ya ce: "Yi gaskiya na, na ɓace ka. Ba ni wannan kujera da kake bisa gare ta, kai ka koma can ƙauye ka zanna kai sarauta can, kai ta ɓaci na." Sai an kame da abin dariya. Kuma haka nan na fa, duk wanda ya zama babba dole sai shi hankuri ba. To ku yi hankuri ta gehen kuɗi, mai kuɗi babba na ta gehen kuɗi, to shi hankuri da matalauta. Ta gehen daraja, mai daraja wanda adda daraja babba ne, to shi hankuri da sauran jama'a. Allah ya ce mun jarrabe su da irin wannan. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, ai bi an qaddamnahu bi sabaqi ila al-iman, mun ka gabatar da shi ya riga imani. Li yaqulu ashrafa, don masu daraja, wala aganiya, da masu kuɗi su ce munkirina, suna masu kyama. A haula al-fuqara'u manna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗanga fakirai Allah ya wa baiwa tsakaninmu. Ya za a ce waɗanga fakirai su an manya, su an gaba, su Allah ya ɗaukaka a kanmu? Ya za a ce haka nan? Waɗanga fakirai su ne masu daraja gare mu bil hidaya. Ai law kana ma hum alaihi hudan, inda abin da suke bisa gare shari'a ne, ma sabaquna ilaihi, da ba su rigan mu gare shi. Qala ta'ala, Allah ya ce: alaysa Allahu bi a'lam bi shakirin? Ashe Allah bai san ashakirina lahu, masu gode mai ba, wa ya hadihim, ya shirya su. Aljawabu bala, ansa ita ce Allah ya sani, huwa alam bi shakiri. Saboda haka ku yi godiya ga Allah in ya ɗaukaka ka ta kowane gehe, ka riƙa tuna baya, ka riƙa tuna baya. Duk abin da ka ga ka samu, to riƙa tuna baya inda an kai, to wannan zai taimaka ma ka yi godiya ga abin da kake bisa. Allah ya taimake mu. Wa idza ja'aka alladhina
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة، على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
To wa iza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, su wato makaranta annabi ce inda an ka ce mai jiya kai ya kori masu imani daga makaranta. To shi na aka magana aka ce su masu imani in sun ka to ba ma a ce su ba da kuɗi ba, ba ma a kore su ba. Wa iza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan masu imani sun ka taho, wa'annan da suke imani da ayoyinmu, idan sun zo inda kake karantawa, tashi da sauri, wa qul lahum, ka ce musu salamun alaikum, kai musu sallama. Ga ƙa'ida, a kamar da hadisi ya ambata, abin da a haƙi wato wanda ya zo ya gaida wanda ya iske zaune. To amma saboda girman talakawa aka ce ma annabi in sun zo to shi ɗauki abin da, tunda wani hadisi ya ce wa khairuhum alladhi bada'a bis salam, wa khairukum alladhi yabda'u bis salam. Saboda haka aka ce to annabi ya zama khairuhum. Idan masu imani sun ka zo makaranta, wa qul lahum salamun alaikum, kai gaggawa ka gaishe su, ka ce musu salamun alaikum, kai gaggawa ka gaishe su. Kataba rabbukum ala nafsir rahma, sannan kai musu bushara, Ubangijinku ya wajabta ma kansa rahama, annahu bil fatahi badalan min abin ar-rahama, wa qira'a bil kasri innahu, ay abin lishani, yadda abin yake, innahu, yadda abin yake, man amila minkum su'an bi jahalatin, duk wanda ya aiki mara kyau cikin ku bisa ga jahilci, bi jahalatin minhu, bisa ga jahilci, haisu irtakabahu, lokacin da ya aikata aikin ba da sani ba. Summa taba min ba'dihi, sannan bayan yayi aikin ya dawo kuma ya tuba, ai ba'da amalihi anhu, bayan yayi aiki ga wannan aikin sai ya tuba ya bar shi, wa aslaha amalahu, kuma ya gyara aiki ne. Wa annahu, ay Allahu, wato shi Allah, bil fatahi, wa annahu ala anna al maghfirata war rahmata lahu, akan cewa gafara da rahama don nashi na. Wato wa annahu, shi Allah, gafurur lahu, mai gafara ne ga wanda ya tuba ya gyara aiki ne, rahimun, kuma mai rahama ne, bihi, gare shi. Wa bi qira'atin bil kasri innahu ala al-istisna, wato istinaf. Fa huwa, ay fa huwa gafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma Allah mai rahama ne. Ya Allah, ya gafurur rahim, ya Allah ka gafarta mana, ka tausaya mana. Kun ga abin da ake ce ma talakawa kenan, makaranta ta addini in sun zo gaishe su akai, a karrama su don gobe su dawo. Kada a yi musu walakanci, bale ma a ce sai sun kawo kuɗi, in ba su kawo ba a kore su. Kada a yi musu haka nan, a yi musu sallama. Wa kazalika.
وكذلك فتنا وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
To wa kazalika ba wato kamar haka, kama bayyana, kamar da muka bayyana ma zikira, abubuwan ga da aka ambata. Haka dai nufassila ayati, muka bayana ayoyi na Alqur'ani, li yazhara alhaqu, don gaskiya ta bayyana, fa yu'malu bihi, ay aiki da gaskiya. Wal tasabina sabilal mujrimina, domin hanyar masu laihi ta bayyana, fatucca na ba a nisance ta. Wa bi qira'atin bitahtaniya, wato wa kadhalika nufassilu ayati wal yastabina sabilal mujrimin. Wa fi ukhra bil fawqaniya wal tastabina, wa nasaba as-sabil, wal tastabina sabilal mujrimin. Fa huwa khitabun lin nabi, wato Allah na magana da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana da Allah ka yi da annabi, wato abin nan game da sabil, wato abin nan hanya, ai khitabun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, don ka bayyana wal tastabina sabilal mujrimin, don ka bayyana hanyar masu laihi, wato ka bayyana hanyoyin masu laihi har a gane su. Qul inni nuhitu.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا
Ka ce ni ala bayyinatin, ka ce ni fa ina bisa ga shari'a ga wannan al'amari da aka aiko ni da shi, ni ina to qul inni nuhitu, ka ce ni an hane ni fa an abu da ladina ta tad'una, an ce kada in bautawa abin nan da kuke bautawa, ai ta abuduna min dunillah, wannan da kuka bautawa wanda ba Allah ba, ni ka an ce mini kada in bauta ma wani wanda ba Allah ba. Kuma an ce min qul, faɗi su jiya, la attabi'u ahwa'akum, ni ba ni bin son rayuwar ku fi ibadati ga bautawa abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba. Kada dalaltu izan, kenan ba na yi karatu na gane bauta wani wanda ba Allah ba laihina, in ni dawo ina bauta mai, kada dalaltu izan, kenan na ɓace, in ittaba'tu, in ni bi abin bauta wanda ba Allah ba. Wa ma ana mina mutadin, kenan ba ni cikin shiryayyu. Saboda haka duk wanda ya bauta ma wani wanda ba Allah ba ya ɓace kuma bai cikin shiryayyu. Qul inni ala bayyinatin min
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به. ما عندي ما تستعجلون به. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
To qul, ka ce inni nuhitu, inni ala bayyinatin, ni fa ina bisa ga bayani cikakke, bayanin min rabbi, ina bisa ga bayyana, wato bayanin min rabbi, bayani daga Allah Ubangiji na. Wa qad kazzabtum bihi, kuma shi Ubangiji na kun karyata shi, kun ce ba gaskiya na ba. Kazzabtum bihi ai kazzabtum bi rabbi, kun karyata da Ubangiji na. Haisu asharaktum, lokacin da kun kai shirka, domin wanda ya shirka bai yadda da Allah gudana. Ma indi ma tasajiluna bihi, abin da kuke gaggawa a kawo muku min azabi na azaba, babu shi wurina, azabar Allah ga hannu ne take. Innal hukmu fi zalika wa gairi, babu hukunci ga kowa a cikin wannan matsala da waninta, illa lillahi, sai ga Allah. Ya qussul haqa, Allah shi ke ba da labarin gaskiya, ay yukhbiru wa yaqulu al haqa, yana ba da labari yana faɗin gaskiya. Wa huwa khairul fasilina, Allah shine hiyayyen masu hukunci, alhakimi. Wa bi qira'atin, wato ya qadi bisadi, ay alqada'u alhaqa, Allah shi yake yin hukunci, hukunci na gaskiya. Wallahu anna indi ma tasajiluna bi.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Wallahun, ka gaya musu azaban nan da kuke cewa a kawo, wato kunkuru ba wuri na take ba. Don hankurin annabi sai da kahirai sun ka husata shi, ya yi tunani inda a ce azaba wuri ne take, duk da ya barbada musu kowa ya mutu shi ma ya huta. Don haka ya ce, Allah ya ce ki faɗa musu kullahu law anna indi ma tasajiluna bi, inda azaban nan da kuke gaggawa a kawo wuri na take, laqudi al'amru baini wa bainakum, wallahi tuntuni da an hukunta al'amari tsakanina da ku. Bi an u'a abinna wa ajjilahu lakum, in gaggauta azaban nan in duba muku ita duk kuma ce ba asarihu in huta da ku. Walakinahu inda Allah, sai dai azabar wajen Allah take. Wallahu a'lam bil zalimin, kuma Allah ya san azzalumai mata yu'aqibun, yaushe zai musu azaba Allah ya sani. Wato haka dai sha'anin da'awa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hankuri kamar da Qur'ani ya ambata, wa innaka la'ala khuluqin azim. Amma duk da haka nan kun ga sai da ya hushi ya ce yau inda a ce azaban nan ga hannuna take, da na barbada muku ita duk ku mutu a huta da ku. Saboda sharrin kahiri wato ba ɗan ƙarami na ba. Allah ka kare mu daga sharrin kahirai da mabiyansu. Allah ka kare mu daga sharrinsu. Wa indahu mafatihul gaibi.
وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Shi Allah maɗaukakin sarki mafatihul gaibi, wato taskokin gaibi suke, wato mabuɗai ne, khaza'inu taskokinsa, awal madaru ko kuma abin na awal duruqul musila ko kuma hanyoyi da suke sadarwa ila ilmihi ga sanin gaibi, to wayannan hanyoyin ga Allah suke. Ba wanda ya san gaibi in ba Allah ba. La ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san inda mabuɗayen nan suke in ba Allah ba. Fahiyar khamsatu, sune abubuwa biyar, allati fi qawlihi ta'ala, wanda ke cikin maganar Allah, inna Allah indahu ilmu sa'a, lalle Allah a wuri nai wato ilimin sa'a yake. A wurin Allah ilmu sa'ati, wato sanin radda kiyama za ta aukuwa a wurin Allah yake. Wa yunzilu gaisa, Allah ke saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arhami, kuma shi yasa abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan, kuma wata rai bata san abin da za ta yi gobe ba. Duk iyakarka ka shirya amma baka sani ba kana yin abin ko ba ka yi baka sani ba sai gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu, kuma wata rai bata san ƙasar da za ta mutuwa ba. Inna Allaha alimun khabir, lalle Allah masani na ma da abin da aboye da wanda a bayyane. To Allah subhanahu wataala shi ya san mabuɗayen gaibi gaba ɗaya, kama wada yake kamar rawahu al-Bukhari. Wa ya'lamu ma ya hadusu, kuma Allah ya sa abin da ka faruwa fil barri a bisa tudu, al-qifar wato bisa ciburburra, wal bahari da kuma gulbi, al-qura wato al-qaryu alladhi abinna allati ala al-anhar, aw al-qaryun da ke bisa ga abin nan ruwa, Awal barri wal bahari ko kuma tudu da ruwa, abin nan al-ma'rufa ne su biyu waɗanda an ka sani. La'anna al-arda, domin ƙasa, hiya majmu'uha, ita tattara waɗanga abubuwa duka, wato tudu da ruwa duk ƙasa ta tara shi. Ai ajaibuha, wato abubuwan sha'awa na ƙasa. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani kunnen ice da ka faɗuwa da sama, illa ya alamuha, sai Allah ya san da faduwarta. Wato duwa da kuka gani itace da yawa, don ku san ilimin Allah ya yi yawa, ice da ƙarami da babba, babu iccen da kwano ne kunne ne ka faɗuwa daga sama zuwa ƙasa, illa ya alamuha, face sai Allah yana sane da sadda kunnen nan ya balle, wato sadda ya faɗo, Allah ya sani. Wala habbatin, babu wata ƙwaya ta wani haki ko ta wani icce, fi zulumatil ardi, cikin duhun ƙasa, wala radabin ko busasshe, wala yabisin, wala radabin ko ɗanye, wala yabisin ko busasshe, adafa ala waraqatin, wato babu wani kunne da ke faɗuwa daga icce face Allah ya san shi, ko wata ƙwaya ta hatsi ko ta haki abin cikin duhun ƙasa, ko kuma abin nan ɗanye ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face yana nan cikin littafi bayyana ne, wato Lawhul Mahfuz. Duk abin da kuka gani komi kusan Allah ya rubuta. Saboda haka ilimin Allah baya misaltuwa, ilimin Allah bai misaltuwa, komi da komi rubuce yake. Wannan kun ga wata karantawa ce ake koya mana, duk abin da za mu yi mu riƙa rubutawa. Allah da ya san komi da komi, gashi duk abin da ya yi sai ya rubuta. Duk wata fasaha sai an rubuta ta. Saboda haka rubutawa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Illa fi kitabin mubin, huwa lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz shine alkitabul mubin. Wal istisna, wato togen da an kai illa badal ishmal min al istisna qablahu, wato fi illa fi kitabin mubin. Wa huwa alladhi yatawaffakum.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli, kuma Allah shine ke karɓar ranku da daddare lokacin da kuka shiga kwana. Sai kaga wani in yayi kwana ko ɗauka tai ana yi a kai shi Sakkwato bai sani ba. In an tallabo shi sai kaga ya langabe nan, a tallabo nan sai kaga ya langabe nan. A wato rai ne ya haita daga abin nan, rai ne na rayuwa ya haita daga rai ne. Shi yasa lokacin nan wannan rai ba ya tare da shi, shi yasa bai tashi ba. To Allah shi yake karɓar wannan rai naku billaili da daddare.
Ya qabidu arwahakum inda naumi, ya karɓe rayukanku lokacin kwana. Wa ya alamu ma jarhatun, kuma ya san abin da kuka aikata, kasabtum bin nahari, duk aikin da kuka yi da rana Allah ya sani. Ku yi aiki na ƙwarai da rana, ku ba aiki wanda ba na ƙwarai ba, Allah ya san duk abin da kuke yi da rana. Wato Allah ya san komi. Summa ya ba su kun bihi, sannan ya tada ku cikin yini, ai annahar, abin ya tada ku cikin yini don abin na ya abin na ya dawo muku da rayuwarku, bi raddi arwahikum, ya dawo da rayuwarku zuwa gare ku. Liquda ajalin musamma, don ya hukunta a hukunta ajali wanda aka ambata, huwa ajalin hayati, wato ajalin rayuwa. Sai ku shiga kwana ya karɓe rayuwarku saboda wata hikima tashi da an ka hukunta cewa kowa sai ya rayu kwanuka iyaka waɗanda aka ɗiban mai, da rana sai ya tashe ku. Can sai ka ga wani sahiya ta waye ya halka. To Allah yake dawowa da rayukan nan naku da gangan na, kuma Allah ya yi muku wannan, wato yanzu ya karɓi rayuwarku daga baya ya dawo da ita. Summa ilaihi marji'ukum bil ba'si, sannan makomako zuwa ga Allah take bil ba'si, da tashin kiyama. Summa yunabbi'ukum, sannan zai ba ku labari bima kuntum ta'malu, da abin nan da kuka kasance kuna aikatawa. Fa yujazikum, sai ya saka muku da abin nan da kuke aikatawa. Saboda haka a aikata ayyukan alheri domin a samu sakamako na alheri, tunda duk abin da ka yi komi na kai sai an saka maka da shi. To aikin sharri mutum na yi ne don wata sha'awa ta shedan da son rai ne shi ka sa mutum ya yi shi, amma bai son a yi mai sakamako mummuna irin na mugun aikin da ya yi. Saboda haka a yi ƙoƙari a gyara, tun da Allah ya san komi, duk abin da ake ba wanda bai sani ba. Wa huwa al-qahiru fawqa.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
To wa huwa al-qahiru, Allah fa shine mai rinjayi. Allah subhanahu wata'ala fa shine mai rinjayi, wanda ya rinjaye kowa. Ai wa huwa Allahul ghalib khalqahu, Allah shine wanda ya rinjaye halitta tai. Al'ali alaihim, wanda ya ɗaukaka sama halitta tai, halitta tai na ƙasa yana sama, bi ƙudurati, da ƙudura tai. Wa huwa musta'aliyan alaihim, yana can sama sama ga halitta tai. Wa huwa fawqa ibadi, Allah na can saman bayi ne. Wa yursilu alaikum hafaza, yana aiko muku mala'iku masu gadi, ai mala'ikatan tuhsi a'malakum, mala'iku masu kidayen ayyukanku. Hatta idza jaa ahadakum al-maut, har lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayan ku, tawaffatu rusuluna, sai manzannin mu ta karɓe shi. Al mala'ika, mala'iku al muwakkaluna, wayanda aka wakilta bi qabdil arwahi, ga karɓar rayuka. Idan ana zaune girma da arziki, wani hadisi ya ce duk duniya ba su yi ma mala'ika guda. In ana zaune lahiya da mutanen duniya da aljannun duniya da awakin duniya da kajin duniya da jakkai da raƙuma, duk ba su yi ma mala'ika guda. Amma in babu girma babu arziki, mala'ika guda bai yi ma mutum guda. In babu girma babu arziki, wato in lokacin mutuwa ya yi, mala'ika bai iya karɓar ran mutum guda, mala'ika guda shi kaɗai. In ya taho karɓar ran mutum, ko ƙaƙalle shi yana yi. Mutum ko ƙaƙalle mala'ika nan yana iya yi. In ya taho karɓar rai ne in shi ɗaya na. Shi yasa Allah ya ce, wato hatta idza jaa ahaduhumul mautu, har sai lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayansu, tawaffatu rusuluna, sai manzanninmu su taho su karɓi rainai. Ba guda ba, mala'ika guda bai iyawa, in dai ga mutuwa na, mala'ika guda bai yi ma mutum guda. Tawaffatu rusuluna, ay al mala'ikatu muwakkaluna bi qabdil arwah, mala'ikun da aka wakilta ga karɓar rayuwa. Wa hum la yufarriduna, su ba su sakaci, ay yaqsiru, ba su takaitawa fi ma yu'maru, ga abin da aka umarce su. Wato abin da aka ba su umarni za su yi abin da aka ba su umarni, ba za su yi sakaci ba. Ya ce amina min ɗabi'atul hayy, daga ɗabi'an mutum mai rai, yana cikin ɗabi'a ta mutum mai rai an ya firra mina mauti, ya ɗora gudun mutuwa.
Wa fi sahih al-Bukhari wa Muslim, cikin sahih al-Bukhari da sahih Muslim. An Abi Huraira radiyallahu anhu qal arba'ina ursila malakul mauti. Abu Huraira ya ce radiyallahu anhu, an aika mala'ikan mutuwa ila Musa alaihi salam, zuwa ga Annabi Musa. Falamma ja'ahu, lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo sai ya sallama ma Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya hito, suka gaisa da shi, ya ce Allah ya aiko ni wurin kai. Ce to me ya aiko ka kuma? Ya ce cewa ai in karɓi ranka in kai mai. Musa ya ce ka karɓi raina? Daga nan sai Musa ya fara gyaran abin na hannun riga ta yi. Abin nan sakahu, sai ya marai ga kumatu. Sai da ya canza kama ba shi na ba, sai da ya canza shi mala'ikat. Amma fa lokacin da ya zo, kama wada muka karanta da ku, wato bai taho da siffar mala'ika ba. Shi yasa shi Musa ya buge shi. Na gaya muku mala'ika idan babu girma babu arziki na, mala'ika bai yi mutum guda mumini. Musa mumini na ba, kama wadda annabi mu Muhammad mumini na. Allah ya ce subhanahu wata'ala amanar rasulu wal mu'minun. Saboda haka manzo mumini na. Allah ya ce amanar rasul. To Musa mumini na. Saboda haka mala'ika ya zo karɓar rainai, sai Musa ya hushi sai ya mari mala'ikata. Amma ba da sifar mala'ika ya zo ba. Faraja ila rabbi, sai mala'ika ya koma wajen Ubangiji ne, faƙala sai ya ce mai arsaltani ila Abdullahi yuridul mauta, ka aika ni zuwa ga bawan da baya son mutuwa. Farar da alaihi aina wadannan Musa ya mare sai da ijiya ta guda ta faɗi ƙasa. Sai Allah ya sa mai wata sabuwar ijiya da sai ya ce taho da sifar mala'ika yanzu. Wa ƙala irji, ya ce koma irje, koma inda Musa ka faɗa mai saƙona. To yanzu gashi nan ya yi sallama, amma yanzu da sifar mala'ika ya taho. Abin nan faƙullahu ya dawo ya dahu, ka faɗa mai ya ɗauki hannu na ya aza alamata ne saurin bisa gaban rago ƙato mai gashi. Falahu bi kulli ma gaddai yada bihi yadahu, an bashi duk abin da hannu ne ta lulluɓe, bi kulli sha'aratin sana. Wato ya aza hannu ne ga gashin rago haka, ban rago mai gashi, ya shuɗa hannun daga farkon ragon zuwa ƙarshe ne. Zai hau gashi da yawa, to duka gashin da hannun ne ya bi bisa garai, duk kare guda na wannan gashi an rubuta mai shekara guda. A kai ma Musa shi adadin waɗannan shekaru ko miliyan nawa na ya gama sai ya mutu, tunda dai mutuwa sai an yi ta. A ƙala sai Musa ya ce ai rabbi summa maza. Sai Musa ya ce to na ji saƙonka ya Allah, to bayan wannan wa sai mi? Idan shekarun da aka ɗiban min sun ka ƙare sai mi? Summa maza. Ƙala sai Allah ya ce summal mautu, sannan mutuwa. Sai Musa ya yi tunani. Ƙala fal'ana, sai ya ce in dai duk ko na daɗe duwa da ni sai an kashe ni, to a kashe ni yanzu. Al'ana, to yanzu a ɗauke ni. Wannan bisa ga ƙa'idar masoyan Allah ba su mutuwa sai sun tashi. Masoyan Allah, Allah bai kashe shi sai in ya tashi ya ce to a kashe ni yanzu, to sai Allah ya kashe shi. Saboda haka yanzu sai Allah ya ce mai ya aza hannu ne ga ban rago mai gashi da yawa, ya shuɗa duka gashin da hannu ne ya bi bisa gare, an ba shi karin gashi guda duk shekara guda, sannan ya mutu. Ya ce to fal'ana, to a kashe ni yanzu. Da kai ne ya faɗi bai son mutuwa, amma yanzu ya zaɓe ta da kai ne. Fasa'alallah an yudniyahu min al-adl muqaddasa, sai ya roƙi Allah ya kusanta shi daga ƙasa abin nan mai tsarki, bir abin nan ramyata hajar, ramyatan bi hajar, wato misalin jihar duci, wato tsawon jihar duci. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce walau kuntu thamma, da ina can wurin, la araitukum qabrahu, da na gwada muku kabarin Annabi Musa, ila janibid dariqi, gehen hanya, inda kasibil ahmar, wajen wani tarin rere mai ja, wani tarin rere wanda ajja, da ina can da na gwada muku kabarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
To haka dai mutuwa, kowa mala'ikan mutuwa ya ka aiko su, za su zo su karɓi mutum, wahum la yufarriduna, ba su sakaci. To bayan sun karɓi rai, sun maruddu ila Allah.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Ta summa raddu ila Allah, sannan aka dawo da su zuwa ga Allah maulahum alhaqa, majibancin su na gaskiya, ai malikum alhaqa wa malikuhum alhaqa, mai mulkin su na gaskiya, as-sabitul adal, wanda adalci ne tabbatacce na. Bayan an kashe mutane gare aka dawowa da su, lijazi kun, don ya saka muku da abin da kuke aikatawa. Ala lahul hukumu, ku saurara, hukunci ya tabbata ga Allah, alqada'un nafizu bihim, hukunci mai zartuwa mai tabbata ya tabbata ga Allah shi kadai. Wa huwa asrarul hasibin, shine mai gaggawa masu hisabi. Yuhasibul khalqa kullahu, yana hisabi ga halittu dukkan su, fi qadari nisfi nahari, a cikin gwargwadon misalin rabin yini, wato kamin rana ta yi zawali. A miqdaru 50 alf sana, shi yinin da yake misalin tsawon shekara 50,000, amma Allah zai ƙara hisabi kamar misalin abin nan rabin yini. Walaisa min ayyamid duniya, cikin abin nan wannan yinoni ba yini na cikin yinonin duniya ba. Li hadisin bi zalika, saboda hadisin da ya zo da wannan, saboda aka yinonin lahira ne, ka alfi sanatin min mata na yinin lahira kamar misalin shekara 1000 yake cikin yinonin ku da kuke kidayawa. To Allah ka gafarta mana wannan. Duk wanda aka karɓi rainai, to can za a komawa da shi wajen Allah maulahum alhaqa, mahalicin mutane, majibincin su na gaskiya. Saboda haka mai aiki na ƙwarai, domin in an koma wajen Allah, sakamakon ko aikin kowa da shi za a saka mai. Sai arhama ya rahimu, ka tsarkake mana imanin mu, ka kyautace mana aqidan mu, ka sa mai ayyuka masu kyau, kuma ka kashe mu mana mu'minai, ka tada mu cikin mu'minai, ya arhamar rahimin. Qul man yunajjikum.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Qul, ka ce kuma ya Muhammadu lil kufari, ka faɗa maka hire, shin man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri, shin wane na zai iya tsere da ku daga duhun tudu da duhun gulbi, fi asfarikum, a cikin abin da tahiyoyinku, hina tad'unahu tadarru'a, lokacin da kuka kira Allah kuna ta addu'a gare shi, kuna kaskantar da kai, ai mutadarri'ina, kuna kaskantar da kai, wa khubiyatan, kuma kuna faɗi a ɓoye, ai taquluna, kuna cewa la ina anjaytana wallahi, la in anjana, la in anjana wallahi, in ya tserar da mu, wato abin nan, wa fi qira'atin anjaytana, cikin wata qira'a, ai la in anjana Allahu, in Allah ya tserar da mu, min hazihi zulumati, daga waɗanga tuhoi, wa shada'id, daga wannan tsanani, lanakunanna min ash-shakirin, wallahi za mu zan cikin masu godewa, almu'minin, don mu'minai su suke godiya ga Allah. To wane na aka tserar da ku daga irin wannan duhai, kuna ta rance rance iya tserar da ku, ba za ku koma ba, kun tuba ba ku komawa? Qulillah.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Qul lahum, ka ce musu, Allahu yunjikum, Allah shi zai tsirar da ku, bit tashdidi wa takhfif, yunjikum, Allahu yunjikum minha, Allah shi ke tsirar da ku daga wannan masiba da kun ka shiga cikinta, wa min kulli karbin, kuma zai tsirar da ku daga kowane bakin ciki, siwaha, wanda ba ita ba, summa antum tushrikuna bi, sannan ga ku kuna shirka da shi. To idan kuka tsaya kuka dibi wannan, Allah ne yake magana, ya ce a tambaye su, man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri, idan hitina ta taso cikin duhun tudu da gulbi, wane na zai tsirar da ku? Akwai wani shugaba da zai tsirar da ku? Akwai wani malami da zai tsirar da ku? Akwai wani mai mulki da zai tsirar da ku? Babu wanda zai tsirar da ku in ba Allah ba.
Tad'unahu, kuna ta addu'a gare, kuna kaskantar da kai, kuna faɗin wallahi in ka tsirar da mu za mu zan cikin masu abin nan gode maka. Allah kenan. Allah ya ce ka faɗa musu qulillahu yunjikum min hawa min kulli karbin. Ba wannan masiba ɗaya ba, wannan masiba Allah zai tsirar da ku wa min kulli karbin, da kowane bakin ciki Allah zai tsirar da ku. To jama'a, idan kun gane wannan, ku fuskanci Allah subhanahu, ku yi ta addu'a, ku yi ta kaskantar da kai da kuka da abin da ya yi kama da shi, kuna roƙon Allah mahita ga damuwa ku, Allah zai muku magani. Musamman mu 'yan Najeriya ko musamman mu 'yan Arewa, ba da wani gwamna, ba wani shugaban ƙasa wanda zai iya kare mu in ba Allah ba. Saboda haka ku fuskanci Allah ya ku jama'a. Amma yiwa yana daga cikin hitina abin da yasa Allah ya ƙyale ku, kun ki dawowa gare, yayi ta jiran ku dawo gare, kun ki dawowa, yayi ta jiran ku dawo, sai bacin shugabanni ku kai, shugabawa ne bai yi kaza ba saboda kun rataye gare shi. To ai dama annabi ya ce man ta'allaka bi shay'in wukila ilai, duk wanda ya ta'allaka zuciya ta ga wani abu za a wakilta da shi kuma buƙata ta ba ta biya. To ku ɗebe zukatanku daga rataya ga kowa, ku rataya su ga mai su. Bukatunku ku jaye su daga kowa, ku maishe su ga mai su, Allah kenan subhanahu wata'ala. To Allah zai kawo muku mahita da izinin Allah. Amma jingina ga wani wanda ba Allah ba, kusan kamar wargin yara na, don wani abu na da aka ce mata banni muhaɗi. Shi bai tsaya ga kai ne ba, ko shi bai yi ma kai ne taimakon Allah ya kai ba, da kun bar Allah kun dawo gare. Yana tangadi bai tsaya da kai ne ba, kun bar Allah kun dawo gare shi. Saboda haka jama'a, ku mai da al'amarin ku ga Allah, ku nemi abin nan tsaro daga Allah, ku mai da al'amarin ku ga Allah, ku nemi tsaro daga Allah, ku nemi kariya daga Allah, ku nemi kuɗi ma daga Allah in kuɗi kuka so. 'Yan siyasa ma ku nemi mulki ga Allah, kar ku tai wajen bokaye, ku rabi da bokaye, bokaye ko kansu ba su iya ba balle su ba ku, Allah ka ba su. Saboda haka ku nema a wajen Allah, ku kau da kai daga kowa, ku fuskanci Allah subhanahu wataala. Ka taimaka mana Allah, ka taimake mu Allah, ka sa mu gane wa'annan abubuwa, mu fuskance ka kai dai a cikin dukkan bukatocinmu. Qul huwal qadiru.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم، أو من تحت أرجلكم، أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Qul ka ce huwal qahiru, a huwal qadiru. Allah shine mai iko ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. In Allah ya ga dama sai ya aiko muku da azaba daga saman ku, minas sama'i kal hijarati, kamar duwatsu da an kawa mutanen Annabi Lutu ruwan duwatsun azaba daga sama, wasaiha da kuma tsawa kamar wadda an kawa mutanen abin nan Samudawa tsawa daga sama. Idan Allah ya so sai ya aiko muku azaba daga saman ku ya halaka ku. Aw min tahti arjulikum, ko kuma in ya ga dama ta ƙarƙashin ƙawahunku sai ya kawo muku azaba, kal khasfi, kamar shahe ƙasa da an kai da su ƙaruna, an ka buɗe ƙasa an ka shahe da su. Wannan kun ga nau'in azaba na, in Allah ya so kuma sai shi wannan. Aw yalbisakum shi'an, ko ya ciccuɗan yaku ku zama jama'a daban-daban, yukhallitukum, da kanku yana haɗe, kamar ku dibe mu arewa, da kanmu yana haɗe, amma yau ga abubuwan da ke faruwa tsakanin abin nan mutane da kansu. To wannan wata hikima ce ta Allah, in ya so waɗannan da ya kamata su yi kariya gare ku sai ya zan su ka biɗa ku su kashe waɗanda ya kamata su yi kariya gare ku. Ya cuɗan ya ku shiya'an, wato ku rarrabu kashi-kashi, firaka, wato firakan firakan, wato jama'a daban-daban, mukhtalifatul ahwa, wanda son ranta ya sassaba. Wa zika ba'dakum ba'sa ba'din, ya dandana masashen ku wato azabar sashi, bil qital, Wato wayanda ya kamata su kama muku sai ya zan su ka yaƙin ku. Lamma nazala, lokacin da wannan sura ta sauka, wato abin da na ƙala sallallahu alaihi wasallama lamma nazala, lokacin da wannan sura ta sauka, hadha ahwan wa aisar, ya ce wannan abu na mai sauƙi ga Allah. Ya rarraba mutane waɗanda kansu haɗe yake, yau ya raba su, su dawo su yi ta faɗa. Yace hadha ahwan wa aisar. Walamma nazala ma qablahu, lokacin da a farkon aya ya sauka, abin da ke gabanin wannan, qala a'udhu bi wajhika, ya ce Allah da zatinka Allah ka tsare mu. Rawahu al-Bukhari. Saboda haka wannan nau'in azaba na a hada ku da junan ku, ku yi ta faɗa, ku dawo ku yi ta faɗa. Ko 'yan siyasa kuka diba za ku ga duk inda za a kashe ₦1000 a ci zaɓe, in an kararrabu sai an kashe 500,000 ba a ci zaɓe ba, ba ta yi amfani ba. Kun ga ashe haɗin kai wani abu na mai amfani. Illa dai cikin kowace tahiya akwai mutanen banza cikinta. Kowace tahiya, da tahiya ta addini da ta siyasa da ta kasuwanci, kowace akwai mutanen banza ciki, wayanda ka cewa wai Allah sa a rabu wai su samu kuɗi. Wai su rabuwa suka son a yi, su taicen su yi minahici a ba su, su dawo nan su yi minahici a ba su. To irin waɗannan mutanen banza cikin kowane ɓangare na jama'a akwai su, ba mutanen ƙwarai ba ne. Saboda haka ku da adda hankali ya kamata ku yi amfani da hankalinku, ku game kan kuri guda, ku zanna waje ɗaya. Ko da wani ya so daga nesa ya raba ku da tsare-tsare na yadda zai yi ya raba ku, ku yi ƙoƙari da niyyar ku mai kyau ku haɗa kan mutane, ku hana musu hitina. Ba sai an yi hitina aka ba wani kuɗi ba, to ku hana a yi hitinat. Da zaran babu hitina, masu tadda hitina don a ba su kuɗi ba za su samu kuɗi ba in babu hitina. To Allah kai maka roƙo, Allah ka haɗa kan muri guda, kuma ka haɗa kan 'yan siyasan muri guda. 'Yan siyasan mu duka Allah ka haɗa kan su wuri guda, musamman dai 'yan siyasa wannan jiha, Allah ka haɗa kan su wuri guda. Amin ya zal jalali wal ikram. Amin ya hayyu ya qayyum. Ni ina nan kula da ku in ba ku mance ba. E, duk lokacin da irin wannan matsala ta taho ba ku cewa amin da ƙarfi. Wayanda waƙa son a yi rikici don a ba su kuɗi mutanen banza na ba, ba mutanen ƙwarai na ba. Kuna cikinsu? To Allah shi haɗa kan 'yan siyasan mu. Allah ya haɗa kan su wuri guda. Allah ya sa su zama tsintsiya maɗaurinki guda, su hidda jama'a guda su goyi bayan su, babu hitina, babu tashin hankali. To yanzu na gane ku. Allah ya zauna da mu lahiya. To abin nan rawa Muslim, Sahih Muslim ya rawaito hadisan da ya ce sa'altu rabbi, na roƙi Ubangiji na Allah ya ja'ala ba'asa ummati bainahum, kada ya sanya yaƙin al'umma ta ya zama tsakanin su, fa mana anihi, ya hana mini wannan. Wato bai bani ba, amma wannan cewar da ya bai bani ba, ba ya nuna ba a samun haɗin kai ba, sai dai wasu wurare a samu matsala, wasu wurare ba a samun matsala. Don kun ga har yanzu wasu ƙasashen musulmi kansu haɗe yake, 'yan siyasar su kansu haɗe yake, kuma suna da haɗin kai. Na ga wata jamhuriya an ka yi zaɓe, an ka zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa, an ka kasa ƙasa kashi uku, an ka kawo mazaɓa guda, ɗan takara guda shi ya ci, ba shi a bisa shugaban ƙasa ba, amma shi ya ci zaɓe. An ka kawo mazaɓa ta biyu kuma shi ya ci. Ta uku dangane ta rage, ko a kawo ta ko ba a kawo ta ba, ya ci zaɓe. Amma kun san abin da ya gudana, sai ya ce ya jaye, ya ce a ci gaba da jiwa shugaban ƙasa, ya jaye. Da wannan da ido na ni ganai, kuma ni ba shi hannu mun ka gaisa, ya ce ya jaye. Ku ji wannan irin haɗin kai, ba haɗin kai ba ne. Kumi da ba kun haka nan ba, ko zaɓen mutum ba shi ta hauka, ko zaɓen mutum ba ma shi ta hauka, shi ta waɗa wai a kashe shi ma. Matsala ko ga garin na aka cewa ne yana ta yi a ƙasa, to a bage shi da mota ma me za a yi, wai wai ya ci zaɓe. To irin waɗannan abubuwa ku ya tabbatansu, ba a gamawa lahiya, ba a gamawa lahiya. Kun rikita musulmi, ya hana musu kwana, Bisa abin nan, bisa shinhiɗa su cikin gidajensu hankali kwance, Allah bai bari ya kwanta lahiya lau shi ko gida ne. Mugun ciwo zai kawo mai, ya hana mai natsuwa da kwanciyar hankali. Saboda haka ku bar musulmi kansu ya haɗe wuri guda. Ku ba ƙoƙari ku raba kan mutane, ya ku 'yan siyasa, ya ku sauran jama'a. Allah shi haɗa kan wuri guda. Wa bi hadithin, cikin hadisi ya ce, lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, ama innaha ka'inatun, ya ce lalle za ta kasance, walam ya'ti tawiluha ba'd, amma yanzu tawilin ta bai zo ba. Wanzur kaifa nusarrifu al-ayati, diba ka gani yadda muke bayyana ayoyi, ad-dalalati ala qudratina, wadda ka nuni ga kuduranmu, la'allahum yafqahuna, don mutane su fahimta. Ay ya'lamuna anna ma hum alaihi badilun, su gane abin da suke bisa gare wato bai da kyau. Wa kadzaba bihi qaumuka.
وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف يعلمون.
Wa kadzaba bihi qaumuka, mutanenka ko sun karyata alqur'ani. Duk wannan da'awa da yake yi, mutanenka sun karyata shi. Wa huwa alhaqu, alhali qur'ani gaskiya ne, as-sidqu. Qul lahum, ka gaya musu, lastu alaikum bi wakili, ni ba wakili nake gare ku, fa ujazikum, wanda zan saka muku da abin da kuke yi ba. Innama ana munzir, ni da ma mai gargaɗi nake. Wa amrukum ila Allah, al'amarinku yana zuwa, yana can zuwa ga Allah. Wa hadha qabla al-amr bil qital, wannan kamin a bashi umarni da yin yaki ne. Li kulli naba'in mustaqarrun, ko wani labari da aka basuwa yana da matabbata. Ai waqatun ya fi, yana da lokacin da zai auku ciki ne, wa yastaqirru, kuma ya tabbata. Wa anhu azabukum, haka nan labarin da aka basuwa game da azabaku tana da lokaci. Wa sawfa ta'lamuna, za ku sani, wato haƙiƙa za ku sani, tahdidul lahu, wannan kyacewa ne gare su, su waɗanda ke ƙoƙari su rarraba kan mutane, su ga cewa an rarrabo don wata buƙata ta su ta duniya ta biya. Allah ka yi wa musulmi maganin su. Masu ƙoƙari su rarraba kan mutane addinance, siyasance, Allah ka tona asirinsu. Allah ka hana musu nasara. Allah ka haɗa kan musulmi, ka haɗa kan 'yan siyasarsu. Wa iza ra'aita alladhina yakhuduna.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
To, wa iza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan ka ga wayanda ka kutsawa ga ayoyin mu na alqur'ani bil istihza'i, suna ta izgili da suwa, to fa a'rid anhum, tashi da wurin su. In ka zanna ga wajen mutane ka ji suna suka shugabannin musulunci, suna ta soke-soke, to bari zama kusa gare su. Musulmi na nan, suma musulmi na da shugabanni. Duk wanda ka ga inda duk ya zanna banda bacin shugabannin musulmi shi ɗaya aiki ne, fa a'rid anhum, tashi da wurinsu, baka ta wurin ƙwarai ba. Tashi da wurinsu, ba mutanen ƙwarai na ba. Fa a'rid anhum, ka kau da kai gare su, wala tujalisuhum, kakka zanna inda suke, hatta ya khudu fi hadithan gairi, sai kaji sun kutsa cikin wasu maganganu, wato sai sun shiga wata magana wadda ba ta suka ga addini ba, ba ta suka ga shugabannin addini ba. Fi idgamin nuni, wato abin nan, imma fi idgamin nuni in ashardiya fi ma almazida, wa in ma yunsiyannaka bi fatahi abin nan annuni, wato yunasika kenan, wa tashdidi, wa quri'a bi sukuniha, abin nan yunsiyannaka, wa takhfif yunsiyannaka. Wa in ma yunsiyannaka, in ma yunsiyannaka shaytanu, in ma shaydan ya mantar da kai, faqa atta ma'ahu, sai ka zanna wajen su, sai ka ji hirar bacin shugabannin musulmi ɗaya suka yi. Shugabannin musulmi ɗaya suka ɓaci, ai wannan ya yi kaza, ai wannan ya yi kaza, shi ya kawo hitana, ya hana talauci, ya yi mene, ya kawo tsiya. Kuma duk ƙarya ta ya kai shi da yake shekarun da sun ka wuce, shekara kaɗan da sun ka wuce, ko abinci bai iya ci da gida ne, amma yanzu gashi na har da gida ya sabo, wai kuma an kawo tsiya.
Sabon gidan da ya duce ta an kai gashi na har da mashin gare sabo, duk wai kuma an kawo ciya. Wani ma mota gare shi, duk kuma an kawo ciya. To kai in ka ga irin waɗannan hutsaye sun zanna suna irin hirarsu, kakka damu da girmansu, ko manya na. Tashi ɗaya da wurinsu, ba mutanen ƙwarai na ba, kasa shaha maka labo. Tashi da wurinsu, kasa shaha maka labo. Duk inda ka ga masu irin wannan suka, abin da aka nuna wa irin wannan hirar ba ta da kyau. Ku bar zannawa inda duk kun ka zanna kuna ta ɓacin shugabanninku. Shin ku musulmi in kun ɓaci shugabannin musulmi, to in kahirai sun ka ɓaci shugabannin musulmi, mi za ku cewa? Ku kun ka fara, mi za ku cewa? Ya kamata ku zama masu tunani ga abin da duk kuke aikatawa. Ku yi tunanin abin da adda alheri ku aikata shi. Saboda haka Allah ya ce subhanahu wataala, fa'arid anhu hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa in ma yansiyannaka shaytanu, in ma shaytan ya sa kamance kai zaune tare da su, fala taqawr ba da dhikra, bayan ka tuna to kada ka zanna. Ai ba da tazakkuri, bayan ka tuna to sai kai sauri ka tashi, kada ka zanna ma alqawmil zalimin, tare da mutane azzalumai. Saboda duk mutanen da ka kutsawa suna soke-soke ga abin da Qur'ani ya ce a yaba su ko suna ɓata shi, to azzalumai na, bari zama wurin waɗannan azzalumai. Kai ka ce 'yan siyasa azzalumai ne, kuma ka taho ka ce su azzalumai ne, to tunda azzalumai na, baka te kai musu nasiha ba, ka ce azzalumai ne, ka taho ka zanna banda ɓaci babu abin da ka kai musu. Ƙur'ani ya ce kai ko azzalumi kake. Shi Ƙur'ani ya ce azzalumi kake, bala ta qawlu ba da dhikra ma alqawmi zalimi. Saboda haka jama'a, riƙa tunanin abin da aka yi. In kun ka zanna wajen hira, ku yi abu ɗayan abu biyu, ku yi ɗayan abu biyu: ko ku yi hira ku ta addinin ku, ko ku yi hira ku ta kasuwancin ku da noma. Ku yi hira ku, an ce an kawo taki wuri kaza, nawa aka sai da buhu? An ce an buɗe daji kaza, wajen wa aka samun gona? To ku yi irin wannan hira, in kun gaji yadda aka samu sai ku tai ku nema. To irin wannan ita a hira mai kyau, ko hira addinin ku. Amma ku zanna cin naman mutane ɗaya kuna ɓace su, ba hira ƙwarai ba ce. Wani hukuma ta te bai san sirrinta, wai labarin shugaban ƙasa ya kaba suwa. Ko labarin sirrin mata te bai sani ba, wai labarin shugaban ƙasa ya kaba suwa. Ka ji wanga irin abu. Ya kamata ku zama masu tunani da abin da kuke yi, ku zama masu tunani ga abin da kuke yi. Allah ya gafarta mana. Fala taqul ba'da dhikra ma alqawmi zalimin fihi wadu zahir mawdi' al-mudmiri wa rubbama yashqu al-qiyam an al-kufari. Yana yiwa mutum ya dora jin wayar tashi daga majalisar kahirai, kullama khadu fi dani, ko yaushe suka kutsa wajen suka ana ayatul lahi, ga ayoyin Allah. Fa qala Allah ta'ala fi dhalika wa ma alal ladina yattaqun.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Wa ma alal ladina yattaquna Allah min hisabihim min shay'in. Su masu kutsawa nan, masu tsoron Allah, ba su da komi ga hannunsu na hisabinsu idza jalasu, in sun zanna kusa gare su. Walakin alaihim dhikra, sai dai zai zama wa'azi gare su, tazkiratan lahu wa mau'izatan, tunatarwa da wa'azi idan aka tashi. Wani me yasa ka zaba zama wurin mu? Eh, na ba zama wurin ku dan na ga hira da kuka yi ba ta da amfani, kullum sai bacin ɓaci bacin mutane ɗaya kuka, shi yasa ni ba zama wurin ku. To yana yiwa wannan ya zama masu tunatarwa, la'allahum wato yattaquna, don su yi takawa, su ji tsoron kutsawa a cikin irin waɗannan abin nan maganganu. In an zanna irin waɗannan hire-hiren da ake yi, ana ta hira, ana ɓacin wasu, ana dariya. A cikin hadisi ya ce, a ware da fil hadisi hasan, ya zo cikin hadisi hasan alladhi akhrajahu at-Tirmidhi, wanda Tirmidhi ya so a fi sunanihi, an Bahz bin Hakim qala haddathani abi, Bahz ya ce haddathani abi an jaddi qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah yana cewa wailul lilladhi yuhaddisu an-nasa, kalma azaba ta tabbata ga wanda ka ba mutane labari bil hadisi, da wani labari, li yudhika bil qaumat, Ya san ba gaskiya na ba, wai don ɗai ya ba su dariya, sai ya zo ya yi ta ba da labari a yi ta dariya. Fa ya kadhibu, sai shi ƙarya ga labarin da ya faɗi. A zanna kun san haka ake wajen hira, magana duk in an ka kawo ta sai an sa mata gishiri, an faɗaɗa ta, ta yi faɗi, a yi ƙarya, a yi ta dariya. Annabi ya ce wailun lahu, wailun lahu. Kun ga wailun uku ya tabbata gare shi. Lokacin da za a aka magana da kayarai an ka ce wailul lil ladina kafaru min azabi yawmin alim. Kalma azaba ta tabbata ga kahirai daga azaba yini mai radadi. Kun ga an ka ce musu wailun guda ya tabbata gare su, amma wanga dan hira wanda ka zuwa shi ta ba da labari, shi ta ƙarya, yi ta ƙarya, ana ta dariya, to shi wailun uku a gare shi. Gidan da an ka sa kahirai gida uku za a yi mai kamata. Ina amfanin waɗanga abubuwa? Ku rage irin waɗannan hire-hiren, ku rage su, ku yi abin da ka amfanin ku ko wani lokaci, bale yanzu ga azumi. Yanzu da ko ɗumi ba a son mutum shi yawaita in ba na zikirin Allah ba subhanahu wata'ala da lalurori ne na dole. Wa zaril ladina takhazu dinahum.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبصل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا ليس بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
To Allah kai maka roƙo bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ka ƙara mana imani da tsoronka, ka ƙara mana ibadarka da ikhlasi, kuma ka karɓe ibadodinmu, ka ba mu ikon kwana nan wurin nan za mu.